Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali, kashi ne 25. Aliya duk da bata jin su, amma tana jin yadda tattaunawar tasu take gudana. Haka nan kuma ranta yana ƙuna da abin da suke faɗa. Sai dai ta sa da ihu ne bayan hari, sannan saura kiris tarayyar da alaƙar ta zama tarihi. Babu abin da ya faranta mata, irin da ta ji ya ce sai ya ci tuwon nan, har da ɗumame da safe. Aiko ta san shi kenan burinta ya cika. Tana jin yana mata sallama, har yana cewa da daddare za su je su gaishe da Momi, duk dan ya faranta wa Jidda. Tunda ya san tana ƙaunar Momi, ita ma Momi tana ƙaunar ta. Tana jin ƙarar saukarsa daga benen, sannan ta ji lokacin da Jidda ta koma ɗakin ta rako. Aliya tana makale a ɗakin a jikin ƙofa kamar wata ƙadangaruwa. Sai da aka ɗan jima ta tabbatar yanzu Ibrahim ya bar falon ƙasa. Wato ya fita, kafin ma ta gama wani tunanin, ta jiyo ƙarar buɗe gate ɗin gidan, hakan ya bata tabbacin ya fita ma. Yanzu ne take so ta shammaci Jidda ta fito, ta yi saurin sauka ƙasa, tunda ta tabbatar yanzu Jidda ta san ba ta falon. Tunda ta fito ta ga bata ganta ba. Saboda haka dole ta tanadi hujjar da za ta kare kanta da ita. Duk da wannan ba matsalar ta bace. A halin yanzu matsalar ta tafi karkata ga sauka daga saman wannan, kafin asirinta ya tono. Juyawa ta tana kallon ɗakin da take ciki, tana kiyastawa a ranta. Yanzu haka Jidda gyaran ɗaki take yi. Ta san ko abu ne mawuyaci ta kasa shigowa ɗakin da Aliyar take ta gyara. A zuciyarta ta ce, "Uwar shegiyar tsaftar jaraba. Dama wannan bata dace da 'yan aiki ba. Ni ce na fi dacewa a kawo 'yan aiki. Wannan kalan ma'aikata ce ba kalar hutu ba, ma'aikatan ma 'yan wanke-wanke." Ta faɗa tana jan ƙaramin tsaki. Cikin sanda ta buɗe ƙofar a hankali ta mai ta rufe, ta fara lallaɓawa tana takawa a hankali. Sai da ta je tsakiyar benen, kawai ta ji ta yi wa ƙafar ta masauki a cikin lema. Kafin ta tantance, sai ji ta yi su ta yi wata uwar sufa da ta ganta zaune da bas, tana gangarawa. Ba ta yi masauki ba sai a step na ƙarshe. Jin ƙarar buɗe ƙofa a sama ya sa ko huta ba ta da gangarowar ba. Ta tashi da sassarfa jin ƙugunta ya riƙe, ta miƙa hannu ta riƙe ƙugun tana takawa da kyar. Da sauri ta yi tsakiyar falon. Sauri da take haɗa kayan wanke-wanke a kicin, tana ganin abin da yake faruwa a idonta, ta shiga dariya mara sauti har da riƙe ciki. Aliya kuma sai ta shiga sauri-sauri gudu-gudu, ta yi hanyar ɗakin da yake kusa da wata Jidda ta shiga yin wanka, tana wani cangala ƙafa kamar kwaɗo. Don tafiya kamar tsalle haka take, tana shigewa ɗakin ta rufo. Sauri kuwa har lokacin tana ta dariya. Duk da bata san dalilin da ya kai Aliya sama ba, amma kuma dai ta san ba wani abin kirki ba ne. Tunda dai babu yanda za a yi take sauri tana son guduwa, alamun ba ta so a ganta, duk da faɗuwar da ta hanga ta yi daga saman benen. Amma ko numfasawa ba ta yi ba da jin ciwon, ta tashi tana tafiya kamar wata sabuwar 'yar shayi, tana tale kafa, tana riƙe gugu da wani ɗan tsalle da take yi tana cangala kafa. Aliya tana shiga ɗaki kawai sai ta kwanta a ƙasa. Sa'ad ta ɗaya ma kafet ɗin ɗakin da yake da laushi sosai. Birgima take tana ambaton wayyo a hankali, ji take kamar ta yi ihu, amma babu hali. Don gwiwar hannunta ma da ta bugu ciwo take yi mata. Haka ta daure ta shiga ban ɗaki ta wanke ƙafa, sai fuskarta ta fito. Sai da ta ɗan ji jikin nata ya ɗan koma daidai, ta buɗe ƙofar ta fito, tana ƙoƙarin gyara ɗan kwalin kanta. Jidda kuma tana ɗakin bayan ta ɗan ƙara ɗame gadon. Duk da shimfiɗar bata wani ɓaci ba. Dama cikin zannuwan gadon da Momi ta aiko mata ranar nan ne, wanda ta ce a wajen maman Afra marubuciya ta saya, don babu abin da ba ta sayarwa. Guda huɗu ta bata zannuwan gadon, da mai haɗe da labulaye da mai bargo, sai mai fulo huɗu, duka na ɗinkawa ne, sai kuma wani lintsimi mai shi kuma na kamfani ne. Sun yi kyau sosai, don ta kira Momi tana mata godiya, sai ta ce za ta bata lambar maman Afra ko za ta siyi wani abu, saboda kayan da suna da inganci, tana sayar da labulaye, zannuwan gado, takalman yara da manya. Kayan yara ɗinkakku da na kamfani, mayafai, atamfofi, les, abaya, hijabai, turaren wuta, magungunan mata, maganin sanyi, kayan sanyi, kayan kicin da sauransu. Tana cikin gyarawan ne ta ji rigif, alamar faɗuwar wani abu. Dalilin da ya saka ta fito kenan. Sai dai abin mamaki, tun daga can saman take waige-waige, har ta zo ƙasa bata ga alamar komai ba. Sai dai ta ji ta taka lema da bata sanya aka yi hakan ta faru ba. Tana zuwa tsakiyar falon, hakan ya daidai da zuwan Aliya ma, sai kawai Jidda ta kalle ta tace, "Wai na kika shige ne? Ni wallahi na ɗauka ma fita wajen kika yi, ko saƙo aka kawo miki." Tambayar nan ta sake saka Saude a shakku, don yanzu ta ƙara tabbatarwa Jidda bata san da zuwan Aliya sama ba. Hakan ya saka ta fara hasashen dama ko shine dalilin da ya saka ta taho a gaggauce har tana faɗuwa daga matattakalar. Dan dama ita ta taho daga ƙofar da take sada ka da falon Jidda idan aka taho daga ɓangaren sa na 'yan aiki. Lokacin da ta yi falon tsinke ta hangi wuligin Aliya ta yi sama. To duk tunanin da Jidda ma tana sama. Sai bayan tana kicin kuma ta ga fitowar Jidda daga ɗaki, ita ma ta zo ta nufi sama. Dan ta ji lokacin da Jidda take cewa Aliya ina ta yi kuma. Dama ita Saude tana zargin Aliya da wani abu na rashin gaskiya. Dan yanayin da ta ganta ranar nan a kicin ma rashin gaskiya ne baro-baro.
Iya nazari da tunaninta tana ganin tsantsatsana da kuma kyashi a idanun Aliya da take yi wa Jidda. Da gangan ta ɗauki ruwa ta je ta zuba a matakalar, don ta san tunda har Jidda bata san ta hau saman ba, bayan a can turakan mai gidan take. To ta san tabbas akwai wata maƙarƙashiya. Shi ya saka ta zuba ruwan domin ta san tunda Jidda ta hau sama, to Aliya za ta yi ƙoƙarin kuɓuta. Bayan ta zuba ne kuma ta ga Ibrahim ya dawo ya hau sama, tana addu'a Allah ya saka kar ya ga ruwa ko kuma ya taka. Duk da ma akwai takalmi a kafarsa, ba lalle santsin ya kwashe shi ba. Bayan ya fito ne kuma sai ta ga ma yanayin yadda Aliya ta taho kaɗai ya isa ta gangaro. Idan ta samu kubcewar taka mata takala, sai kuma Allah ya saka ta taka ruwan ta faɗo. Ta so a ce Jidda ta ganta, sai dai kuma kash, an samu akasin lissafi. Amsar da Aliya ta ba Jidda ya ƙara saka Saude a tarkon mamaki, domin cewa ta yi, "Dama na san idan baki ganni ba sai kin tambaye ni, ciki na ne ya hautsi min. Ganin kina ban ɗakin wancan ɗakin shine na je na shiga na wancan ɗakin." Ta faɗa tana yar dariya. Jidda ma dariya ta yi, ta matsa kusa da Aliya ta ce, "Ki ce rage ciki kika tafi. Allah sarki, har na tuna rayuwar mu ta yarinta. Idan na je gidan Umma daga na ce ina jin kashi sai ki ce ke ma kina ji. Riga ki shigewa ban ɗaki ki ta cewa in yi sauri kake a wando." Ta faɗa tana dariya sosai. Aliya ma dariyar take, duk da hannun Jidda da ya taɓa kafaɗa ta ji take kamar an ɗora mata garwashi. Saboda tsantsatsana Jidda da take yi, amma babu halin nunawa. Aliya ta ce, Umma sai ta ce ku dama kamar 'yan biyu, ɗaya ba zai abu ba sai ɗayan ma ya ce zai yi. Allah na tuba, kashi dai ba matsa shi ba sai a ce ana ji idan ɗaya ya ce zai yi. Waye sani ma ko da kanku kuke kwakulewa. Aliya ta maimaita magana cikin kwaikwayon muryar Umma, suke dariya. Kan kujera suka karasa har lokacin hannun Jidda ta yi da wuyan Aliya, kamar inda suke dafa juna lokacin da suke yara. Jidda tana jin wani irin daɗin farin ciki ganin sauyawar rayuwarta a kankanin lokaci. Wato a da ta rasa dukkan wata kulawar soyayya da 'yan uwantaka da ta kawance tsakaninta da Aliyarta. Uwa uba tsantsatsana daga Umma. Amma yanzu gashi komai ya shiga littafin tarihi. Suna zama Jidda ta ɗauke hannunta tana cewa, "Ni wai har alwala kika yi ne?" Ta faɗa ta sigar wasa da dariya. Aliya ma ta yi dariya, dan dama da gayya ta wanke kafa da fuska. Dan ta cire wa Jidda shakku akan cewa daga ban ɗaki take. Sai dai ta gyara ɗaurin ɗan kwalinta ta ce, "Kawai dai fuska ta ce na wanke." Sau da an bata da tsantsan mamaki tana tunanin makirci da ƙarya irin na Aliya. Hakan ya saka ta ɗarsa zargin akwai wani abin da ya kai Aliya sama, wanda kuma bata jin alkhairi ne. Dan ta san dai Aliya ba za ta ce zuwa ta yi kawai dan ta ga saman ba. Idan har ganin saman take sanyi, ai ba sai a ɓoye ba. Sai dai za ta yi amfani da hankali da basira don ta gane inda Aliya ta dosa. Sannan ta yi alƙawarin duk wani abu da Aliya za ta yi ga uwar ɗakin ta Jidda, to ba za ta bari ba. Matuƙar tana numfashi, sai abu wanda yake dama Allah ya rubuta a littafin Jidda, wanda yake kaddara ne, ita kuma kaddara duk rantsi babu mai guje mata. Gara wayar Aliya ne ya katse ta, tana ɗago wayar daga sunan Kasim. Dim ta ci faɗuwar gaba, don bata san dalilin kiran ba. Sai kuma ta maze don kar Jidda ta fahimci wani abu. Tunda dai ta faɗa mata baya gari. Duk da shi bata faɗa masa za ta fita ba, sai kuma wani tunani ya faɗo mata. Tana jin Allah ya sa tana ɗaga wayar ta ji muryar wani daban. Wato a ce mata mai wayar sun yi hatsari ya mutu. Shikenan ta jefar da ƙwallon mangwaro ta huta da guda. Tana ɗagawa ta kara waya a kunne tare da yin shiru tana jiran jin labarin mutuwar Kasim. Sai ta ji muryar wani yana cewa, "Ai abin babu kyan gani, gaba ɗaya babu wanda ya tsira a motar, duk sun mutu." Aliya bata san lokacin da ta ce alhamdulillah ba. Dan tsabar san ta ji sanarwar mutuwar Kasim, bata gane cewa wani ne a gefe yake magana ba, ba wai a wayar da aka kira ta ake magana ba. Jidda kuma idanu ta zuba mata jin ta jero hamdala. Amma sai ta ji muryar saran gaɗaɗau yana faɗin, "Hello, Aliya tawa, me aka samu ne na alkhairi ake hamdala haka?" Wani kululun bakin ciki ne ya tokare ta, har sai da Jidda ta ga bacin rai ya bayyana a fuskarta. Sai kuma ta kirkiri murmushi ta ce, "Kawai dai jin muryarka kana lafiya, shi ya saka ne hamdala. Tunda da nake son kiranka in ji ya hanya sai na sha'afa." Kasim ya ce, "Hanya alhamdulillah, ai ga mun kusa zuwa ma. Ashe magarin ba wani nisa ne da shi sosai ba, kuma mun samu lafiyayyen mota. Dan ana ɗaurawa ma muka juyo. Ki dafa min jollof na taliya mai ruwa-ruwa." Aliya ta amsa da to ba dan ranta ya so ba. Kuma gashi akan kunnen Jidda ya ce ta masa girki. Gashi tana son cika burinta. Wato ganin Ibrahim ya ci abinci da cokalin da bokanya ta gama asarcewa. Tana sauke wayar ta ce, "Kin ji ya taho ma, yana faɗin yi masa girki, gashi la'asar lis ma ta yi." Jidda ta ce, "Ya fasa kwanan kenan?" Aliya ta ce, "Eh, ya fasa. Kawai ina hira da ‘yar uwata zai katse min." Ta faɗa cikin kissa. Jidda ta ce, "Ai ni ma zan kawo miki wani." Aliya a fili ta ce, "Amma ranar da na ji daɗi." A zuciyarta kuma ta ce, "Yarinya da kyau zaki ban kwana da kwanciyar hankali da nutsuwar da har zaki tunanin kaiwa wani ziyara." Jidda ta ce, "Insha Allah." Dan ƙarar ƙofar kicin ne da Saude ta buɗe ta fito, dan dama karawa dai take tsegumin da take yi. Shi ya ankarar da su da akwai mutum. Jidda ta juya ta ce, "Saude, dama kina kicin?"
Saude ta ce, "Eh, ina ciki ina ware kayan saman kanta da suka yi ƙura, ina gogewa ina jera su." Gaban Aliya ne ya faɗi, ta fara tunanin shin tun yaushe Saudan take kicin ɗin. Ba dai tana kicin ɗin ta faɗo daga saman bene ba. Ko dai lokacin da ta shige ɗaki ta shiga ban ɗaki tana wanke fuska ta zo ta shiga. Gaban Aliya ne ya faɗi, dan ta je ne yanda aka buɗe ƙofar kicin ɗin, bai kama da cewa ƙofar a rufe take ba. Ya fi alama da dama ƙofar ba a rufe take duka ba. Kallon duma ta fara jifan Saude da shi bayan ta fakaici idanun Jidda. Ita dama ta tsana Saudan nan, dan ta lura ruwan munafukai ne da ita. Ita kuma Saude sai ta sauke idanuwanta, ta fara takawa za ta babbala. Don ko alama bata nuna ma ta san Aliya tana aika mata saƙon harara ba. Ta kama hanyar fita, sai ta ji Jidda ta ce, "Saude, zo ki ba mu kunun gyaɗa." Da tuta amsa ta juya ta shiga kicin ɗin. Ita kuma Jidda sai ta ce tana zuwa, ta tashi ta shiga ɗaki, jin wayarta tana ƙara. Tana shiga ta ga Salma ce suka bige da hira. A falo Aliya ta tashi, sai dai sunkuya za ta ɗauki jakarta. A daidai na Saude da take ɗauke da kofuna biyu da cokali a cikin kowanne, ta zo za ta ajiye. Kawai sai idanuwanta suka sauka a ƙirjin Aliya, nan ta hangi cokali kane kane a cikin breziyar Aliya. Idanu ta zaro gabanta yana faɗuwa, da sauri ta kawar da idanunta. Ta ajiye kofunan ta juya za ta bar wajen. Daidai nan Aliya ta ɗauki jakar tata, ta ɗago cikin kaushin murya ta ce, "Ke!" Amma Saude ko gezo ba ta yi ba, bare ta juyo. Ko ma nunawa ba ta yi akwai wata halitta a wajen ba. Ta yi tafiyar ta tana dab da shiga kicin Aliya ta sake cewa, "Ke Saude, ba da ke nake magana ba?" Juyawa ta cike da nuna rainin hankali ta ce, "Au, wai dama da ni kike? Ai na jikin ce ke, ni kuma da aka yanka rago Saude aka raɗa min." Ran Aliya ne ya ɓaci, hakan ya saka ta jifa da jaka akan kujera, ta nufi Saude a fusace. Tana zuwa ta damƙi rigar Saude daga kafaɗa ta ce, "Ni ke faɗawa hakan?" Saude ta yi shiru bata ce komai ba, don dama fitsararriya ce ta ajin ƙarshe. Don ta ga aiki take yi shi ya saka ba ta zaƙewa. Aliya ta kalle ta cike da tuhuma ta ce, "Tun yaushe kike cikin kicin?" A fili ta ce, "Lokacin da Anti Jidda ta dafa kafaɗa ki kuna tsaye a can, lokacin ne na zo na shiga." Ta faɗa tana nuna wa Aliya inda suka tsaya ɗazu. Sai Aliya ta ji daɗi, don hakan ya nuna bata ganta ba. A zuciyarta ta ce, "Tun lokacin da kika haye sama." A daidai nan Jidda ta fito daga ɗaki, sai Aliya ta ƙirƙiri dariya tare da sake riƙon da ta yi wa Saude. Ta ɗan buga kafaɗar Saudan da wasa tana cewa, "Kina burge ni, Saude." Saude ganin barikin da Aliya ta yi, sai ita ma ta yi dariya tana cewa, "Na kuwa gode, Anta Aliya, bari in kawo muku suga." Juyawa ta dawo falon. Jidda tana riƙe da wayarta tana dariya, don ita sai ta ga sun burge ta. Tana ta mamakin sakowa Aliya, yanzu ta zama mai sauƙin kai. Sai take ganin hakan ne ya dace, domin dama duniya kanta nawa take da mutum zai ke ɗagawa da girman kai. Ko da ta kawo masa suga suka sha kunun, Aliya ta ce tafiya za ta yi. Jidda ta saka direba ya kai ta gida. Tunda ta san Jidda ta ji Kasim ya kira, ya kusa dawowa. Sannan kuma tunda bata faɗa wa Kasim ta fita ba. Duk da ta san idan ma ya san ta fita din ba wani abu zai yi mata ba. Amma kuma dai tunda lallaɓawa take ta samu cika burinta, za ta daure ta kuma cije. Ta haɗa mata shatar ta arziki tana cewa sai ta kawo mata nata wunin. Ko da ta rako ta bakin motar bayan ta saka dogon hijabi, sai Aliya ta kame a gefe. Ta ce direba ya fito daga mazaunin direba ya buɗe mata. Haka ya fito ya buɗe ta shiga ya rufe. Wani daɗi take ji. Lalle mulkar wani akwai daɗi. Dole ta baza iko iya iko idan ta karɓi ragamar gidan Ibrahim. Da suka zo wucewa mai gadi ya buɗe musu gate, sai da ta buɗe glass ta wurga masa uwa harara. Ana kiran magariba direba ya kai ta ƙofar gidanta, ya buɗe mata ta fito tana wani shan ƙamshi. Tana riƙe da leda da Jidda ta bata, wanda bata ma san menene a ciki ba, sai kuma jakarta. Tana jiran ta fari kal dan ta yi aikin da ya kai ta gidan. Tana shiga suka ringa waya da Amatul Lahi suna ta murna. Amatul Lahi har da buɗa. Aliya za ta zama matan manya. Sai dai kuma sai ta ji tana bakin cikin cewa Aliya ta yi aure ta bar ta a gida. Sannan yanzu za ta ƙara yin wani auren ta shiga gidan arziki. Ita tana nan samarinta kullum ta ce su fito sai su fita da gudu. A gidan Ibrahim yana shigowa gidan, shi ma ana kiran magariba. Alwala ya wuce masallaci. Lokacin da ya dawo suka haura sama, ya ce Jidda ta zuba masa abincin. Haka ta zuba masa yana cewa, "Idan na cinye sai kin ƙara min, domin kin san ina son tuwo." Dariya ta ce, "Ai idan ka cinye na plus ɗin nan ma sai na ƙaro maka a kicin." Dariya ya ce, "Me kika sanya min idan na cinye?" Tana kallon sa ido cikin ido ta ce, "Me kake so in sanya maka? Kuɗi ko mota?" Dan ɓata rai ya ce, "Kuɗi abin so ne, saboda da su ne ake abubuwa na rayuwar yau da kullum. Mota kuma wani abu ne na ƙawa a duniya, sai dai ba dole sai da ita ake rayuwa ba. Kamata yayi ki saka min abu mai muhimmanci da yafi wannan." Da alamun mamaki take kallon sa tace, "Kamar me?" Kafe ta yi da idanu wanda take jin suna yawo a duka jikinta. Tamkar da jinin jikinta yake zagayawa a cikin jijiyoyinta. Ya ce, "Jidda." Ta ce, "Na'am." Ya ce, Kamata yi ki bani kyautar kanki. Ina nufin ki saka min kanki a cikin abincin nan. Sai na fici da yawan da zan baki mamaki. Wani murmushi ne ya ƙwace mata wanda bata yi zato ko tsammani ba. Ta ce, banda abinka, ni dama ai taka ce. Hannunsa biyu ya miƙa ya tallafo gefen fuskar ta ya ce, na sani Jidda, dama ke tawa ce. Amma ki ce za ki rayu da ni, za ki kasance da ni rayuwa ta har abada. Za ki zauna da ni daren duk wuya. Dan halin da na tsinci kaina ba za ki taɓa guje min ba Jidda. Da ke nake rayuwa, ke ce sanyin idaniyata. Na faɗa wa mummy ke ‘yar aljanna ce. Jidda na faɗa mata in har miji ne yake ɗaga ƙafa matarsa ta shiga aljanna. Jidda ki saka kanki cikin sahun matan aljanna. Aljannan ma Firdausi. Ƙwalla ce ta tara a idanunta, kafin ta cika idanun sai kawai ta gangaro saman kumatunta. Da sauri ya saka manyan yatsunsa ya goge hawayen, don baya son ganin kukan Jidda. Muryarsa ce ta bayyana cikin rauni ya ce, me yasa kike kuka Jidda? Wallahi ba na son zuba hawayenki. Ƙasa ta da idanunta don ta ga damuwa ƙarara a fuskarsa, sannan idanunsa sun yi ja. Duk da ana cewa farkon aure ana ba da kulawa da nuna damuwa. Sai tafiya ta yi tafiya, zama ya yi zama, sannan zaman ya koma zaman haƙuri. Amma gaskiya a yanda Ibrahim yake nuna mata soyayya da kulawa, ba ta jin haƙiya numfashinsa zai canza mata. Muryarta tana rawa ta ce, na ji kana min kalamai ne wanda suke nuna kamar kana min bankwana ne, tamkar dai kalamai ne masu alamta kana min sallama. Sai dai ban san wace irin sallama ba ce. Murmushi don kauda damuwar fuskarta, wacce ta sa ta zama masa da hawayenta. Ya ce, kawai dai ina nuna miki girma da muhimmancin Jidda a rayuwar Ibrahim ne. Dagowa ta yi ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai alamar gaskata maganar. Idanunta ta juya ta ce, muhimmancinka a zuciyar Jidda tamkar alaƙar gangan jiki da numfashi ne. Idan aka cire rai a cikin gangan jiki to gangan jiki ta zama gawa, ba za ta amfana ba sai cikin ƙasa, wato kabari. Haka kake da girma a zuciyar Jidda. Yana kallon ta shi ma ya ce, Allah ya dawo da soyayya da ƙaunar juna na har abada. Ina fatan na riga ki barin wannan duniyar. Domin idan kika fara tafiya, Allah ya sani ni dai rayuwata za ta tagayyara ni. Jidda ta ce, ni ma hakan take. Hannuwansa ya ɗauke daga fuskarta, ya mayar wuyanta, tare da kai fuskarsa ya ɗora goshinsa akan nata goshin. Hancinsa yana kan nata hancin ya ce, tare za mu rayu kuma tare za mu mutu. Don sanarwar mutuwar ɗayan mu shi zai sa zuciyar ɗayar ta buga. Shi ma a take ba ɗan uwansa, sai a samu a kabari ɗaya. Su duka suka ƙyalƙyale da dariya, don wannan ne buri da fatansu, kar ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Ba ka jin komai a ɗakin sai sautin dariyarsu, sannan ya koma ya zauna. Plate ɗin ta tura gabansa, ya ɗauki cokalin yana gyara zamansa. Gutsuro tuwon ya yi a cokalin, ya saka miya tare da ambaton bismillah. Nufar bakin sai da tuwon. Sai dai ƙarar wayar sai ya katse masa. Jidda da wayar take kusa da ita ta furta, Momi ce take kira. Ta faɗa tana ɗauko wayar ta miƙa masa. Da hannun hagu ya karɓi wayar, hannunsa na dama na riƙe da tuwon a cokalin. Ya danna oke tare da kai wayar kunnensa. Kukan Momi ne ya saka ya saki cokalin hannunsa tare da tashi tsaye yana faɗin, Momi lafiya? Jidda ma tsaye ta tashi gabanta yana faɗuwa, ganin hankalinsa ya tashi. Sadiya ta ji abin yana bata mamaki, sai dai bata san wa za ta faɗa wa ba ma, tunda abu ne da bai taɓa faruwa da ita ba. Ta so ta tambayi Minal me ya saka ita akwai nefa a ɓangaren ta, ita kuma babu. Sai dai gurin abin da zai je ya zo ko kuma a bata amsar da za ta mata ciwo, sai ta ja bakinta ta tsuke. Minal kuma daman ta yi hakan ne don ta tura wa Sadiya haushi. Amma abin mamaki sai ta ga bata ga ko alamar damuwa a fuskar Sadiya ba, bari ta kai ga fartawa. Hakan ya saka ranta ya ma ɓaci. Ta taso a fusace lokacin Sadiyar ta fito, ta ɗora wata maƙociyarsa koyi da ta siya. Korin nan mai kyau da kala ga ƙamshi, wanda ta auna a wajen maman Afra. Hakan ya sa Minal faɗin, Sadiya? Sadiya, wai ni ke wace irin isasshiya da mai ce? Wato saboda girman kai da nuna ɗagawa, ke ba jinin sarauta ba ba komai ba, amma shine kuke zaune ɓangaren ki babu wuta ko ki tambaya? Tunda ni ai gashi nan kina jin ƙarar TV a ɓangare na. Ta faɗa tana jifan cikin jikin Sadiya da wani mugun kallo. Matar ta lura da kallon tsanar da Minal take jifan Sadiya da shi, hakan ya saka ta jinjina al'amarin. Amma sai ta ga Sadiya ta yi murmushi, irin murmushin nan da ake kira da saki shi a haushi. Ta ce, to ai na ga ba zaman kaina nake yi ba, zaman aure nake yi. Sannan ke ma ɗin zaman auren kike yi. Ni da ke babu wanda yake zaune a ƙarƙashin wani. Don haka nake jiran wanda shine ginshiƙin gidan, sai in ji ta bakinsa. Kallon ashe dai ke ma kin yi baki Minal ta mata kafin ta taɓe baki ta ce, to shikenan. Zan nuna miki ni nake iko da mijin da yake takama kina zaman sa. Kuma zan nuna miki ni yar halak ce, matsawar kina son ci gaba da neman taro da sisi da firjinki. Dole ki biyo ta hannuna, ko ki dawo mu babu ne fa a ɓangaren ki. Ta faɗa hakan ta juya fu raya ɓace. Sai matan nan ta ce, Sadiya, ki yi haƙuri don Allah kar ki tanka mata. Ki bari har Nasir ɗin ya dawo. Tana faɗa haka ta ɗan dafa kafaɗar Sadiya. Sai kuma ta juya za ta tafi. Muryar Minal ta katse ta da faɗin, to almunafin fin.
Dama ku ne baƙaƙen munafukan unguwa masu haɗa kishiyoyi faɗa saboda gulma da tsugudidi. Kallo ɗaya matar ta yi wa Minal ta ce, "Ke idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri, don wallahi ni ina danne banza Allah kaɗa miki na jaki in yi gaba." Bata jira cewar ta bata kaɗa kai ta tafi, dan ta san ta tura wa Minal ɗin haushi. Matar tana faɗa Sadiya ta shige ɗakin ba tare ta kula maganganun da take ta yadawa a tsakar gidan ba. Duk da abin ya mata ciwo, a ce tana uwar gida amma amarya tana neman yin iko da ita. Amma dai mai haƙuri yana dafa dutse wata rana har ya sha romansa. Tunda da shiga waya take waya da chatin da samarinta har la'asar, jefi jefi tana yin baki su gaisa a tsaitsaye su tafi. Yanzu ta fara tunanin yadda za ta fara fita ci gaba da barikinta, tunda dai yanzu zaman ya fara kankama. Ita kuma ta saba da bin maza, tana ganin Nasir shi kaɗai ba zai wadace ta ba. Sai dai gida ne ba ita kaɗai ba. Ba ta sanya za ta yi da Sadiya ba. Duk da ta san ba lallai ta kai ƙararta wajen miji ba, sai dai ido mudu ne. Lokacin da Minal ta ji ƙarar motar Nasir, da sauri ta ƙirƙiri kukan ƙarya. Har ya shiga ɗakin ta, ya ganta zaune a bakin gado ta karkare tana ta sharɓa kuka. Hankalinsa ya tashi, ya ma rasa ya zai yi. Sannan lallashin duniyan nan da kuma ban baki ya yi, amma ko ya zo ba ta yi ba. Bari ya saka ran za ta amsa masa. Sai da ya shafa maka kafin ta ce, tunda yan NEPA suka zo na ba su kuɗin da suka yanke ɓangaren Sadiya, shine fa matan nan ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Baƙaƙen maganganu sai da ni da na sanin zuwa na cikin gidan nan. Har da wata mata da ta zo siyayya wurin da suka haɗu suka ci min mutunci. Wai baƙin cikin sana'a nake mata, saboda ni bana sana'a cas bari as. Cike da mamaki Nasir ya ce, ita Sadiya ce da ɗanyen aikin nan? Ita bata san albarkacin ki take ci a gidan nan ba? Barin ki bada tun ta shiga rigar ta iska fa. Wanda daɗi ne ya cika zuciyarta. Tana rayawa a ranta inda tukku ne da kutun gwila. Alhamdulillah, ta yan sakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da kuwa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi ne 26. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.